Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar kyau. Marubuciya Naina Kedi. Alamar taku da ta ji ne ya sa ta tsaya da abin da take yi sannan ta juyo. Da matsananin mamaki take kallon mijinta da ke tsaye gabanta sanye cikin doguwar jallabiya brown. Tunani take shin ko ya yi makuwa ne ko me, amma in ban da haka me zai kawo shi kicin bayan tun da suka yi aure shekaru wajen nawa ko tunanin shiga baya yi, ko irin ya ce zai taya ta girki? A'a, sai dai wani ba Abubakar ba, sai dai ta girka ya ci ba godi bare na gode. Aje tunanin ta ya gefe sannan cikin murmushi ta ce, "Barka da safiya my love. Fatan dai ba neman wani abu ba ne ya kawo ka, ya kawo babban mutum kamar ka kicin. Kai da kanka baka nemi masu aiki ba domin a ba ta umarni." Murmushi Abubakar mai kyau ya yi, sarai ya fahimci abin da take nufi, wato dai gatse ta yi masa ko ba damuwa. Gyara tsayuwarsa ya yi kana ya ce, "Ko ɗaya, dama na zo ne na faɗa miki ki girka abinci daban saboda." Da sauri ta katse shi da faɗin, "Baƙi za mu yi hala, ai kar ka damu, yanzu zan kammala sai na saka a kuloli, ka je ka yi shirin ofis kawai oga." Ta yi maganar tana juyowa ta ci gaba da aikin da take, bai kuma cewa komai ba ya fice shi ma daga kicin ɗin. Wajajen ƙarfe 8:30 a ranar tana zaune saman katifa bayan sun kammala breakfast ne ta yi wanka ta yi shirin zuwa asibiti, shine ta zauna a gefen katifa tana jiran shigowar mijinta Abubakar ɗakin. Jin shiru ba shi ba labarin sai ya sa ta miƙe sannan ta ɗauki lab coat ɗinta da kuma jakarta, dama tuni ta yafa mayafinta. Fitowa ta kai tsaye ta wuce bedroom ɗinsa, tura ƙofar ta yi bakinta ɗauke da sallama. Daga can ta hango shi tsaye sanye cikin shiga alfarma na manyan kaya. Dan dafe kanta ta yi, ita ta manta yau Laraba wacce ta kasance 1st October, babu aiki sam. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ƙarasa shiga ciki tana faɗin, "Oh, amma a gaishe ni, gaba ɗaya na manta da cewa yau ɗin free muke, ranar zagayowar 'yancin ƙasarmu, abin alfaharinmu." Ta yi maganar tana dariya. "Kar ki damu kin ji, kin kusa samun abokiyar zama, kin ga sai ta dinga taya ki wasu ayyukan. Ina ga idan kika samu abokiyar zama za ki rage samun tension da yawa ko kuwa?" Tun da Abubakar ya fara maganar Rafiya take faman antaya masa rara, lura da hakan da ya ne ya sa shi ya canja topic ɗin ba shiri. Murmushi Abubakar mai kyau ya sannan ya ce, "Okay, to ai babu damuwa, a haka ma yadda kike za ki iya raka ni zuwa unguwa tare da yara." "Unguwa kuma ta wajen wa?" Rafiya ta tambaya cikin suɓutar baki. "Ke dai kawai ki shirya za ki gani ai." Abubakar ya bata amsa bata kuma cewa komai ba, ta miƙe tana kallon shi sannan ta ce, "Ka bani mintuna 5 yanzun nan zan shirya da wuri." Ta yi maganar tana nufar ƙofa ta buɗe sannan ta fita. Tana fita bedroom ɗinta ta wuce tana shiryawa ta zauna maganganun Abubakar, wato abokiyar zama kuma ita ɗin. Murmushin takaici ta yi a fili ta ce, Rafiya Rafiq Rayyan ta fi ƙarfin a yi mata kishiya har duniya ta naɗe. Tsaf ta gama shirinta sannan ta ɗauki jakarta da mayafinta ta fito waje, har lokacin ba ta gama dawowa daidai ba, domin kuwa har wani zazzaɓi ta ji yana shirin kama ta jin maganar kishiya, wai dan ma da wasa ya yi mata maganar. Hakaitowa take yi da a ce da gaske Abubakar yake wannan maganar ya za ta yi kenan. A fili ta ce, "Sai dai idan ba ni a duniyar." Downstairs ta sauko daga can saman kujeru ta hango mijinta Abubakar ga yaranta su ma a shirye cikin shiga alfarma suna fira da mahaifinsu, abin gwanin ban sha'awa. Murmushi kawai take yi, tuni ta manta da maganar wata banza kishiya.
Hango mijinta ta yi da yaranta cikin farin ciki. Sai ta ma ta tsinci kanta a cikin matsanancin farin ciki. Ta ji gaba ɗaya baƙin cikin da Abubakar ya ƙunsa mata na maganar kishiya ya gudu. Ƙarasowa wajen ta yi fuska ɗauke da ƙayataccen murmushi tana faɗin, "Oh my love, a yi haƙuri da na ɓata muku lokaci." Ta yi magana cike da kisa murmushi ya ce, "Oh no, yaranki sun ƙwace ki saboda sun zagaye mahaifinsu suna mashi tatsuniya." Tana dariya ta ce, "Ai haka ake so." Abdulmalik yaron da ba zai wuce shekaru 4 da watanni ba lokacin aƙalla mahaifiyarsa kana. Ya kalli mahaifiyarsa kana ya mayar da kallonsa akan mahaifin nashi, dariya ya cikin gwaranci irin nasa ya ce, "Daddy, Mommy." Gaba ɗaya suka juyo suna kallon shi ya ce, "Mommy, Daddy ya fi ki kyau cocai." Dariya suka yi baki ɗaya kana Rafi'a ta ce, "Aha, ai kowa ma haka ake cewa, har ni ma na sani saboda shi ɗin kyakkyawa ne a cikin kyawawa." Ta maganar cike da nishaɗi, miƙewa suka yi ta riƙe Naila yayin da Abubakar ya ɗauki Naina sannan ya riƙe hannun Abdulmalik suka fita waje. Motarsa suka shiga baki ɗaya sannan ya tayar da motar, mai gadi ya wangale mai gate ya fita sai unguwa. Cak murmushin da ke kan kyakkyawar fuskarta ya gushe, fuskarta ta koma tamkar ba ta taɓa murmushi ba saboda tsabar mamakin wajen da ta ga mijinta ya dawo da su. Ta kasa yadda, wato shi ya sa ta ga jiya da daddare ya fita bai dawo ba sai wajen 11, abin da ya taɓa ta. Kuma bai taɓa yi mata haka ba. Kallonsa ta yi daidai lokacin da shi ma ya juyo da kallon shi a kanta cike da tsabar takaici ta ce, "Haba my love, ya na ga ka dawo da mu wannan emergency, ko dai wani ne aka kwantar ban sani ba?" Ta maganar cike da sa ran ya ba ta amsa ba kalar wadda take tunani ba. Gimtse kyakkyawar fuskar sai alamar ba wasa kana ya ce, "Wajen ‘yar uwarki muka zo domin tafiya da ita gida." Ya matsa fuska ta yi cike da alamar tambaya take kallon sa sannan ta ce, "Wace ‘yar uwar ta kuma, sai Luba kowa?" Girgiza mata kai yayi alamar a'a kana ya ce, "Fito mu shiga za ki ga ko wace ce ai." Babu musu ta buɗe motar ta fito, shi ma bayan ya fito suka riƙe yaran sannan suka nufi ciki yayin da wasu nurses mata ke bin bayansu da kulolin abincin da suka zo da su. Ita dai Rafi'a tafiya take kawai amma gaba ɗaya hankalinta baya jikinta, tunani take shin ko wurin waye haka Abubakar ya kawo su, ita ko kaɗan bata kawo wannan budurwar da suka taimaka wa jiya a tunaninta ba. To a kan me ma za ta yi tunanin ko ita ce bayan cewa taimakonta kawai suka yi ba wai za su kasance da ita ba ne. Har suka ƙaraso ɗin bata ankara ba har sai da ta ga waɗannan nurses da ke gabansu sun shiga wani ɗaki kana ta fahimci nan ne ɗakin wacce suka zo wajen ta yake. Turo ƙofar room ɗin Abubakar ya shiga bakinsa ɗauke da sallama yayin da ita ma Rafi'a take take mishi baya. Zaune take a saman gadon marasa lafiya jikinta sanye da kayan asibiti, gabanta kuma tufane take ci a hankali kanta a duke tana kallon ƙasa. Sai da ta cinye wanda yake a bakinta sannan ta amsa sallamar da ta ji ana yi a daidai lokacin da ta ɗago da kanta tana kallon mutanen da ke shigowa ɗaya bayan ɗaya take bin su da kallon rashin sani. Wani irin bugawa ƙirjin Rafi'a yayi ganin kyakkyawar fuskar budurwar da ke a ɗakin zaune a saman gado. Ta kasa yadda, menene haka kuma? Me yasa Abubakar ya dawo da su wurin wannan tas? Menene haka? Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta samu waje ta zauna saman wata farar kujera kusa da mijinta Abubakar da shi ma ya zauna. Sannun ku fa please Mr. and Mrs.
Ku ne kuka taimake ni jiya? Budurwar ta musu tambaya, fararen haƙoranta duka a waje saboda murmushin da ke akan kyakkyawar fuskarta. Rafiya ta buɗe baki za ta ba ta amsa kenan likita ya turo ƙofar ɗakin ya shigo yana mai musu sallama. Shiru Rafiya ta yi kamar mai tunani, tana jin lokacin da su Abubakar da wannan budurwar suka amsa masa sallama, amma ita ta basar da zuciyarta take bari bata amsa ba. Bayan wannan likita da Abubakar suka gaisa ne budurwar ta kuma an tayo musu tambaya ɗazu. Murmushi likita ya sannan ya ce, "Ke dai wannan mara lafiyan nawa kina so ki gano mutanen da suka taimake ki ko? To ai su ne waɗannan a gabanki." Dariya ta yi cike da farin ciki, ta kalli su Rafi'a da kyawawan yaran da ke gabansu ta ce, "Barkanku." Amsa mata suka yi da faɗin, "Yauwa, ke ma barka." Nan kuma suka shiga gaisawa da ita tana musu godiyar taimakon da suka yi. Rafi'a da murmushin yaƙe kawai take bin wannan kyakkyawar budurwar da shi, amma na ciki na ciki. Kallon kyawawan yaran suka yi cikin shauƙi, ta miƙa wa Naina hannu alamar ta zo. Ai kuwa yarinyar ta ɓangala baki kana ta ɓamɓare hannunta daga cikin na Rafi'at. Ta rarrafa da saurinta irin na yara ta ƙarasa bakin gadon da budurwar take zaune, sannan ta kama gadon tana kicin kicin hawa. Dariya kawai gaba ɗaya suke ma Naina, wato shi dai yaro ba ruwan shi, ƙaunar kowa yake da ba abin da ya dame shi. Da sauri budurwar ta kamo hannun Naina ta hau da ita saman gadon tana mata wasa, ai kuwa ganin haka Naila da Abu Abdulmalik suka ƙarasa wajen da sauri. Ai kuwa duka ta haɗa su tana musu wasa, da alama tana ƙaunar yara sosai. Kallon Abdulmalik ta yi da yake babban cikinsu sannan ta ce, "My friend, ka gaya min ya sunanka." Dariya yaron ya yi cikin gwarancinsa na yara ya ce, "Body." Dariya ta yi cike da nishaɗi ta ce, "Ok, wato dai haka kake so ka ce ko?" Girgiza mata kai yaro ya yi alamar e yana dariya. Ta kuma cewa, "To ai na gaskiyar nake so ka faɗa min." Ɗan shiru ya kamar mai tunani, sai kuma ya yi dariya ya ce, "Abdulmalik na ji Aya Alim yana kirana." "Oh, suna mai daɗi," ta faɗa da dariya. "Ke ma menene sunanki ko baki da suna ne?" Yaron ya antayo mata tambayar wacce ta sa ta yin murmushi sannan ta ba shi amsa da, "Malik kenan, ai kowa yana da suna a duniya, kamar ni ma dai sunana." Shiru ta yi kamar tana tunani, sai da ƙyar ta iya faɗi cikin ina ina, "Sunana Hajja." Ta yi maganar tana dafe ƙoƙon kanta da ta ji kamar zai rabe gida biyu saboda raɗaɗin da yake mata. "Hajara," Rafi'a ta maimaita sunan cikin ranta, ta yi murmushi a fili ta ce, "Sunanki mai daɗi kuwa." Murmushin ƙarfin hali budurwar mai suna Hajara ta yi tana kuma dafe kanta, da ƙyar ta ce, "Na gode." "A ko dai kan yana miki ciwo ne na ga kina riƙewa?" Rafi'a ta yi ma Hajara tambayar a yayin da take ƙarasawa wajen da take zaune saman gado. "Eh anty, sosai yake mugun sara min, jina nake kamar ba ni ba." Hajara ta ba ta amsa tana rintsa idanunta. Jin haka ya sa likita ya ma Abubakar alama da su fita. Ba musu Abubakar ya miƙe suka fita daga ɗakin, suka bar Rafi'a tana mata sannu. Haɗe da karanto mata addu'o'i don ta fahimci kamar hadda jinna a zancen. Kai tsaye ofis na likita suka wuce. Bayan sun zauna ne Abubakar da ya gaza jurewa ya kalli likita cikin son jin ƙarin bayani ya ce, "Please Dr. Kasim, ko zan iya samun bayanan rahoton lafiyar Hajara kuwa? Don na fahimci akwai abin da yake damunta sosai." Ajiyar zuciya Dr. Kasim ya sauke sannan ya fara magana. "A gaskiya Mr. Mai kyau, akwai abin da yake damun wannan mara lafiyar Hajara, Abubuwa da yawa ma, ba abu ɗaya ba. Ok, ina jin ka, kamar me da me kenan? Abubakar ya tambaya yana kuma gyara zamansa, sannan ya mayar da gaba ɗaya hankalinsa a kan Dr. Kasim yana jira ya ji abin da zai ce. To kamar yadda ka ji na faɗa, Malama Hajara tana fama da matsaloli daban-daban. Na farko dai shi ne, a binciken da muka gudanar a kan kwakwalwarta shi ne na farko ta manta da gaba ɗaya ahalinta da kuma ainihin jihar da take. Sai abu ɗaya da ya ba kowa mamaki shi ne. Katse shi Abubakar yana goge zubar da ya karyo masa, kana cikin wata kalan murya yake faɗin, "Ban gane ba Dr. Kasim, ban fahimci abin da kake nufi ba. Kwata-kwata wai kana so ka ce min mutum zai iya manta da ahalinsa ne a dalilin wani hatsari ko kuma taɓin ƙwaƙwalwa?" Murmushi Dr. Kasim ya yi sannan ya amsa da ƙwarai kuwa, wannan mai sauƙi ne, amma ka fara dakatawa ka ji sauran abubuwan da suke damunta kafin ka.